Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka fi cancanta. Kashi na 16. Ke dakata, kada ki faɗa min maganar banza akan wani banzan mijinki. Ba kura han mutum ne da zan iya kishi a kansa? Ko an ce miki na zo da niyyar aure da har zan shigo da kayan ɗaki? Shi ya ce ya ji ya gani, shi ya makale ya nace ya raba ni da wanda nake ƙauna. Ya kawo ni gidansa ba don ina ƙaunarsa ba daidai da ƙwayar zarra. Sakar min kwalar riga kafin in wanka miki mari, cewar Samira. Zara ta fito daga ɗaki da gudu don ta jiyo hayaniyar su. Haka ƙananta suka fito daga falo a guje. Gabaki ɗayansu suka fito don su gane wa idanunsu abin da yake faruwa. Cikin fushi Zara ta zo ta fusge hannun Sajida daga wuyan mahaifiyarta, ta daki ƙirjin Sajida da hannayenta biyu, ta shiga tsakanin mamanta da Sajida ta ce, "Mama, koma ɗaki ki zauna ki banni da ita, ni ce sa'a yin ta ba ke ba." Mamaki ya hana Sajida magana. Har murmushi take tana hamdala, dama tana neman irin wannan ranar da za ta gwabza da Zara, saboda haushinta da take ji tuntuni. Zara ta ce, "Sajida, yau ne ranar farko da zan yi faɗa a rayuwata. Yau ce rana ta farko da zan tabbatar da mahaifiyata ta iya haihuwa bata sha wahalar banza ba. Yau ita ce rana ta farko da zan nuna miki bana tsoron ki. Shiru shiru ba tsoro ba ne. Ke ba aji na bace. Dan halinki irin na 'yan matan da ba su taɓa zuwa makaranta ba ne sai talla a titi. Ba ki da tarbiyya. Baki samu tarbiyya ba a matsayinki na 'ya mace. Ba kya jin maganar iyayenki. Hakan ne ya jawo miki yin aure da wuri maimakon karatu. Kin amsa sunanki na ƙwarya tsakar gida mai garari. Ke ba ƙwarya ce ta gari ba, wacce ake sakale ta a ragaya don a yi ado da ita." Wayannan kalamai na Zara ya matuƙar burge Samira. Bata ji mamakin yadda wayannan kalamai suka fito daga bakinta ba, yayin da ita kuma Sajida a kufula ta fusata, ta sake tabbatarwa wannan kalmar mahaifinta ce, don haka bakinsu ɗaya. Tare da su ya shirya komai don su raba ta da Abdulmajid. A fusace Sajida ta kai wa Zara mari, Zara ta riƙe hannun Sajida, yayin da ita kuma ta kai mata mari har sai da ta ga hasken wuta. Zara ta ce, "A da kin fasa min kai kin ji daɗi. Kar ki sake tunanin zaki iya cin galaba a kaina kuma." Sai dan bai hautsi ne tsakanin Zara da Sajida. Abubakar da Umar suka shiga faɗan. Kafar Sajida kawai suka kwaso sai ga ta a ƙasa, yayin da suka wuce ciɓa wai za su fitar da ita daga gidansu. Samira ta ga abin yana ƙoƙarin lalacewa, sai ta shiga rabawa tana jan 'ya'yanta tana cewa, "Ku sake ta, ku ƙyale ta haka." Duk wannan abin da ake Bakura na jiyo hayaniya daga ɗakinsa. Tun yana zaune yana ƙwalla kiran Samira, har ya daure ya sako daga kan gado yana ɗingishi ya fito. Ga tsananin ciwo da kansa yake yi masa, saboda raunin da ke gefen idonsa ya kumbura ainun. Yana fitowa hankalinsa ya tashi, ganin yadda 'ya'yansa ke cali-cali da Sajida a ƙasa. Ya rabka ihu, kai ka ce bindiga aka birma masa. Ya danno da gudu yana kurma salati, har da tuntuɓe saura ƙiris ya faɗi ƙasa. "Me zan gani? Samira, me kike nufi da kika sa 'ya'yanki sadaki matata? Ku sake ta kafin in kakkarya ku." Gabaki ɗayansu suka watse suka koma gefe suna ta huci. Ya taho da sauri ya tashi Sajida tsaye yana karkaɗe mata jiki. Faɗi yake, "Yi haƙuri Sajida, kwantar da hankalinki, zan rama miki." Ta rushe da kuka ta fusge jikinta daga gare shi ta ce, "Wallahi zamana ya ƙare a gidan nan yau. Ko awa ɗaya ba zan ƙara ba, tafiya zan yi. Zara, sai na nuna miki ko ni wace ce, sai kin gwammace baki ɗora hannunki a kaina ba." Bakure ya juya ya dubi Samira da 'ya'yanta ya ce, "Ki shirya ke da 'ya'yanki ku bar min gida." Ga baki ɗayansu suka buɗe baki don mamaki. Ko a mafarki ba su taɓa zata akwai ranar da Bakura zai iya furta wannan kalma a bakinsa ba, ko ma girman laifin da suka yi masa, balle kuma akan Sajida. Sajida ta yi murmushi ta goge hawaye ta kalli su sama da ƙasa ta ce, "A ƙara gaba ko? Ni dai kun ga shiga ta ɗaki. Kada ku yi addu'a in yi aron gama da ku a kashi na biyu, don haɗuwata da ku ba zai kyau ba." Ta shige ɗakinta ta datse, cikin kuka Zara ta ce, "Abba, yanzu akan Sajida zaka kore mu? Akan matarka zaka rabu da uwar 'ya'yanka?" Samira ta daka wa Zara tsawa ta ce, "Rufe min baki, don me zaki dinga roƙarsa? Ki bar shi ya zauna da Sajida, kowannen ku ya je ya ɗauko kayansa, ku zo mu tafi, ba za mu kwana a titi ba. Allah ya sa ina da iyaye da gata na." Yaran har muna suke suka shiga ɗakunan su suna haɗa kaya. Haka Samira ta wuce zuwa ɗakinta da sauri, jikinta haka karwa yake tana haɗo kayanta. Zara ce ke share kuka tana tafiya kamar babu laka a jikinta, ta wuce zuwa ɗakinta. Ita ma ta fara haɗa kayanta. Bakura ya ɗora hannu a kai yana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri ya wuce wajen masu gadi ya ce su daddatse kowace ƙofa da mukullai, su ba shi 'ya'yan mukullin. Yau ba shiga ba fita, duk wanda ya zo kar su buɗe masa. Haka duk wanda zai fita kada a buɗe masa. Ya zuba mukullan aljihunsa ya shiga gida. Haka ya ci karo da kowannensu yana jan akwati riƙi-riƙi. Ya daka wa yaran tsawa. "Ku koma da kayan na ciki, kada in ga karfa kowa a waje." Usman ɗan auta ya ce, "Abba, kai fa ka ce mu tafi, mu mun fi so mu tafi." Umar ya ce, "Tunda Anti Sajida ta zo gidan nan ba daɗi, gara mu koma ya sai mu zauna mu bar mata gidan." Abubakar ya ce, "Gaskiya Abba, mu tafiya za mu yi tunda ka ce mu tafi." A fusace Bakura yayo kansa kamar zai riƙe su yana faɗin, "Ku kwashe kayan ku koma da su ɗaki." Jikinsu na rawa suka dinga juyawa da akwatunan su cikin gida. Zara bata ce uffan ba, ta ja akwatin ta nan nufi ɗakin ta sai share kuka take. Samira ta ci gaba da jin tata akwatin.
Ta nufi ƙofar fita faɗi take, "Idan ka hana yaranka tafiya, dama ba da su na zo ba. Ni kuwa babu abin da zai sa in ƙara sakan ɗaya a gidan nan. Na tafi, na tafi kenan, ba zan dawo ba." Bako da ya riƙe akwatin ta gam yana ja tana ja. Samira ta ce, "Ka sakar min akwati na, tafiya zan yi. Zamana da kai ya ƙare." Ya durƙusa gwiwoyinsa biya ƙasa, yana mai tsananin nuna da daba da ba da haƙuri. Da ƙyar ya buɗi bakinsa ya ce, "Na yi kuskure da na furta wannan kalma. Na yi da na sani da na yanke hukunci cikin fushi. Ki rufa min asiri, kar ki tafi da kayanki. Saboda masu aiki da masu gadi za su ganki. Ko da kin je gate, ba su da mukullan da za su buɗe miki gate, ga mukullan nan a aljihuna. Samira, ba zan iya rabuwa da ke ba. Kin zama ni, na zama ke. Ranar rabuwar mu sai ranar da aka saka min lakafani, aka kai ni kabari na aka binne, ko ranar da aka kai ki naki kabarin aka binne. Shi ma dan babu yadda za a yi ɗaya ya bi ɗaya kabarinsa ne, saboda Allah bai halatta yin hakan ba. Ba don haka ba, ba za mu rabu ba. Ki yafe min, na yi kuskure." Hawayen Bakura shi yasa Samira rushewa da kuka, ta taho da sauri ta rungume shi, su duka kuka suke yi. "Kanka da zafi, da alama ciwo yake. Mu je ɗaki ka sha magani ka kwanta," Samira ta ce da Bakura. Allahu akbar. Soyayya saboda Allah ba ƙarya ba ce. Ina masoyan zamani. Washe gari Sajida ta buɗe ido ta ga su Samira daram a zaune a gida, suna ta hidimominsu kamar kullum. Haushi ya rufe ta, ta sake tsanar Bakura. Idan zai kwana yana yi mata magana, ko kallonsa ba za ta yi ba. Haka ta dinga takale takalen masifa a cikin gidan, babu wanda ya kula ta. Kasancewar Bakura ya ja musu kunne kasa ƙara sauraron ta. Da abin da za ta yi su zuba mata ido. Ta bangaji wannan, ta harari wancan, ta yi tsaki, ta tsattar da yahu. Babu wanda ya damu da ita. Har tsawon sati 2 Bakura na jinya, ko sani bata haɗa shi da Sajida ba. Ya warke ras, ya ci gaba da harkokinsa, bai taɓa cewa kowa ga abin da ya same shi ba. Ko Sajida da Samira bai faɗa masa cewar ya san waɗanda suka yi masa wannan ta'addancin ba. Haka Malam Yakubu ya ta buga Bakura waya, yana tambayarsa kwana 2 lafiya bai gan shi ba. Bakura ya fake da cewa baya gari, yayi tafiya. Ko da yaushe Malam yana yawan tambayarsa yanayin zamansa da Sajida. Shi kuma sai ya dinga nuna wa Malam ai yanzu Sajida ta yi laushi, ta yi lafiya. Lafiya kalau suke zaune. Bai taɓa faɗa wa Malam halin da ake ciki ba. Da haka hankalin Malam da matarsa a kwance. Ba su san Sajida na da waya ba. Da haka har tsawon watannin nan 3 ba su yi magana da Sajida ba. Kuma ba su zo sun ganta ba. Malam ya hana kowace ƙawa ta taka gidan Sajida, ko danginsa ma ya hana su zuwa. Ya ce a barta sai ta shekara ta cire duk wani baƙin rai, sannan a je a ganta. A sannan ne ita ma za ta iya zuwa su gaisa. Yamma sakaliya Bakura ya dira a ƙofar gidan Malam. Malam ya ji daɗin ganinsa, dan sun daɗe ba su haɗu ba. Bayan sun ɗau karatu an yi sallar magariba, jama'a sun watse, sai Bakura da Malam ne suke ta hira. Can Malam ya ce, "Au, na manta ban faɗa maka ba. Baƙuwa muka yi daga nesa. Wata kakar Sajida ce wacce ba su taɓa ganin juna ba tun da suke a duniya. Ta riƙo gari tun daga Gashuwa, wai ta zo ganin Sajida saboda ta samu labarin aurenta. Duk da bata samu ta zo ba, amma an kai mata kayan biki da atamfar da aka rarraba wa kakanni da iyaye. Daga cikin atamfofin da aka ce a raba wa dangi, sai yanzu ta samu damar zuwa." Bakura ya gyara zama gami da cewa, "Allah sarki, daga Gashuwa ta zo, bata samu ta zo bikin ba kenan." Malam ya ce, "Ai ta tsufa ga ciwon kafa, shi yasa bata zo ba." Bakura ya ce, "Amma na ji ka ce ba su taɓa ganin juna ita da Sajida ba. Kuma kuma ba ku taɓa tunanin kai ta ba da tsawon shekarun nan? Ko dangantakar da nisa ne?" Malam ya ce, "Wallahi dangantakar kusa ce, jini ɗaya. Ka san kowa da halinsa. Furera wata iriyar mata ce da ba ta da zumunci sosai. Bata mayar da kai ta kai ta Gashuwa ba." Bakura ya ce, "Kakarta wajen dangin uwa kenan?" Malam ya ce, "Ƙwarai, ta ɓangaren Furera suka haɗu." Bakura ya ce, "Idan na je wa zan ce mata sunanta? Ko kuma yanzu na tafi da ita can su kwana suna hira?" Malam ya ce, "Da dai wai gobe da safe za su taho ita da Furera, dan a yi mata bayani tunda bata santa ba. Idan na faɗa mata sunanta ba za ta gane ta ba. Amma ka ce mata kakarta Iya Azumi ta zo daga Gashuwa, za ta zo gobe su gaisa." Bakura ya ce, "Insha Allah zan faɗa mata, Allah ya kai mu goben. Ni ma za a same ni a gidan, dan bana fita da wuri, har sai wajen 12 rana nake fita." A haka Bakura suka yi sallama da malam, ya shiga motarsa ya tafi. A masallacin ƙofar gidansa ya jima yana tattaunawa da liman akan abin da masallacin yake buƙata, sannan ya shiga gida. Bayan ya yi wanka ya ci abinci, sai ya tura ƙofar ɗakin Sajida ya shiga, da yake yau ita ce da kwana. Tana Samira ta shige ɗakinta ta rufe. Kamar kullum, kamar yadda suka saba, sai da Bakura ya shiga ɗakinta. Iyakacinsa kan kujera, ya tsira mata ido yana kallonta. Ita kuwa tana ganin sa sai ta danno namba Abdulmajid ɗinta don ta bashi haushi. Da alama baya jin haushin, da hayo bata taɓa ganin ya ɓata rai idan tana waya ba. Bai kuma daina ƙara mata da chat card ba idan kuɗin wayar ya ƙare. Sajida na kwance akan gado, ba tare da ta ji motsin shigowarsa ba, sai ganinsa ta yi a tsaye a kanta. Cikin tsawa take faɗin, "Malam, ya ka shigo min a cikin ɗaki babu izini, lafiya?" Ya yi murmushi ya ce, "Lafiya ranki ya daɗe, saƙo na zo in isar miki." "Saƙo?" Ta maimaita. "Wani irin saƙo?" "Baba ya ce in sanar miki gobe da safe Umma Furera da wata kakarki Iya Azumi daga Gashuwa za ta zo ku gaisa." Ta taɓe baki ta ce, "Duk danginmu babu Azumi.
Haka ba mu da dangi a Gashuwa. Ka tuno dai wajen wacce aka baka sako, amma ba ni ba. Bakura yana niyyar magana Sajida ta janyo wayarta. Ta matsa sunan Abdulmajid ta kashe murya ta ce, "Hello darling, ka kwanta ne?" Bakura ya juya ya fice ba tare da ya ji amsar da zai bata ba. Ya tabbatar korarsa take son yi don ba ta son ganinsa. Ɗakinsa ya wuce ya kwanta yana ta juyi a gado. Ya rasa yadda aka yi rayuwa ta zame masa haka. Don haka yau bai ga ta zama ba. Alwala ya ɗauro ya ɗauko carbi mai dubu, ya fara ƙiyamun laili. Yana tasbihi yana roƙo. Yana hawaye gaban Ubangiji akan ya yaye masa duk wata damuwa. Hargitsi da sarƙaƙiyar da take tsakanin shi da Sajida. Domin Sajida ta zame masa tamkar ƙadangaren bakin tulu. Idan ya jefe shi ya fasa tulun, ko ya faɗa ruwa, ruwan ya lalace. Haka ya kai asuba bai rintsa ba, har sai da ya sallah asuba ya je ya tashi iyalansa suka yi sallah, sannan ya dawo ya kwanta. Bacci mai daɗi ne ya sure shi haɗe da kyawawan mafarkai. Abin mamaki sai mafarkin Sajida da Zuhuriya suna tare. Wannan mafarki ya ba Bakura mamaki matuƙa. Tun daga cikin baccin har ya buɗe ido yana mamaki. Samira ya gani a tsaye a kansa, ya sake gwala idonsa yana so ya tabbatar ita ɗin ce kuwa.
A ranar Bakura ya tara dukkan iyalansa, ciki har da Malam da Inna Azumi, ya soma ba su labarin ainihin tarihin rayuwarsa. Ya ce da su, "Sunana Muhammad, sunan kakana ne wanda ya haifi babana, shi aka sa min, da haka ake kirana da Bakura, wato baban baba. Ni haifaffen garin Mangona ne a cikin ƙasar Maiduguri. Sunan mahaifiyata wacce ta haife ni Fatukan ba, mahaifina kuwa Usman, ana kiransa Bawa. Na taso cikin matsananciyar rayuwa mara gata, kasancewar iyayena talakawa ne likis, talaucin da har ya kai mu ga yin bara, da haka iyayena almajirai ne masu bara da roƙo. Daɗin daɗa mahaifiyata tana da lalurar taɓin hankali, mahaifina kuma makaho ne wanda bai taɓa ganin hasken rana ba. Dama a haka suka haɗu suka yi aure har suka haife ni." Malam ya gyaɗa kai ya ce, "Allahu akbar, Allah mai girma, tsarki ya tabbata ga Ubangijin talikai." Samira da 'ya'yanta suka buɗe baki suna mamakin abin da Bakura yake ta zayyanowa, saboda ba su taɓa sanin asalin tarihin rayuwarsa ba. Haka Sajida ta tsira masa ido tana ta kallonsa, zuciyarta cike da zulumi. Iya Azumi wato Innono, sai gyaɗa kai take tana cewa haka ne, da an yi haka. Bakura ya matse hawaye ya ci gaba. "Saboda tsantsar talaucinmu har ba mu da takamaiman gidan zama. A bakin bola a cikin kasuwa muke yini ni da mahaifiyata. Mahaifina ko a bakin tasha yake zama yana bara. Idan dare ya sai mu je bakin kasuwa ko bakin tasha mu shimfiɗa kwalaye mu kwanta, saboda an kore mu daga gidan haya. Hayar ma ta gidan kara ɗakin bukka. Talauci ya hana iyayena su biya kuɗin haya. A lokacin duka duka shekaru na 3 kacal a duniya. Riga ta ɗaya ta wani farin yadi, saboda datti ya koma baƙin ƙirin ko wando ba ni da shi. A haka nake rayuwa. Bayan busasshiyar majina da hawaye a idanuwana saboda rashin wanka. Bakina kuwa damɓare yake da busasshen koko kamar yadda aka bani tarihi. Ina cikin wannan hali na wahala da talauci, Allah subhanahu wata'ala ya jeho min mai agaza min, wacce ta zame min haske a lokacin duhu a cikin rayuwata, wacce ta kula da ni har na girma, wacce ta wanke min dattin da ya addabe ni, wacce ta kwantar da ni a ɗaki, na daina bacci a bakin titi, wacce ta sadaukar da rayuwarta akan ta ga na rayu, ta saka ni a makarantar allo da boko har na zama yadda nake a yanzu." Sai Iya Azumi ta rushe da kuka, kamar yadda Bakura ma ya fara kuka ya kasa ci gaba da maganar. Kankace kabo idanuwan duk wanda yake wajen ya cika da hawaye, manyansu da yaransu. Zara ta share hawaye ta dubi mahaifinta ta ce, "Wace ce wannan, Abba?" Bakura ya ce, "Wannan ita ce wacce nake baku labari, wato Zuhuriya." Malam ya ce, "Oho, ita ce Zuhuriya da duka darorinka sunanta ne aka saka?" Bakura ya gyaɗa kai ya ce, "Ita ce Zuhuriya. Yanzu za ku san wace ce Zuhuriya, kuma me yasa nake ji da ita a rayuwata har na kasa mantawa da ita." Bakura ya gyaɗa kai ya share hawaye da bayan hannunsa, ya sunkuyar da kai ƙasa kamar mai tunani, ya ɗago ya dubi jama'ar da ke zaune a falon ya ce, "Zuhuriya ita ce uwata, ita ce ubana, ita ce yayata, ita ce ƙawata. Ba ni da kowa a duniya sai Zuhuriya. Allah shi ne gatan bawansa, sannan Zuhuriya ita ce gatana. Ban san kowa a rayuwata ba sai Zuhuriya, tun daga yarinta har zuwa girmana." Daga dukkan alamu ba su fahimci abin da Bakura yake nufi da waɗannan kalamai da ya fasa Zuhuriya da su ba. Akwai alamar ɗaure kai da zurfaffen tunani a zuciyoyinsu. Zara ta ce, "Abba, da farko ka ce kana da iyaye har kuna bara. Sannan yanzu ka ce Zuhuriya ita ce uwa da uba. Iyayenka sun rasu ne?" Bakura ya murmushin ƙarfin hali ya girgiza kai ya ce, "Alhamdulillah da kika mun wannan tambayar. Mahaifana ba su rasu ba. Na kira Zuhuriya da waɗannan matsayin ne saboda wasu dalilai masu yawa. Kamar yadda na faɗa muku, a cikin kasuwar garinmu Mangona muke yini. A cikin kasuwar ma a bakin bola muke zaune. Tun daga safe har dare. Wata rana mu kwana a nan, idan kuma an koro mu daga cikin kasuwar mu fito waje mu kwana, ko mu je bakin tasha mu kwana inda mahaifina yake bara." Kuka ya ƙwace wa Zara dan tausayi.
Yayin da idanuwan Samira suka cika tab da hawaye. Abubakar kuwa tuni ya shiga wani hali na ɗaurewar kai. Duban mahaifinsa yake ta yi kamar hoto. Dan bai zaci mahaifin nasa ya san wani abu na talaucin rayuwa ba. Malam kuwa ya shiga ruɗani, yana zuci zuci ya kai ƙarshen labarin da yadda aka yi Bakura ya san Iya Azumi. Sajida kuwa ga baki ɗaya ƙwaƙwalwarta ta rikice, duk da ta ji labarin Bakura bai shafe ta ba. To me yasa Umma Furera ta ambaci sunanta a waya? Me yasa Iya Azumi ta ce ta tambayi Bakura shi yafi kowa saninta? Ta ina Bakura ya santa har yafi kowa saninta? Wannan al'amari ya razana zuciyar Sajida. Babu yadda za a yi ta iya katse shi, da haka dole ta ci gaba da sauraro. Amma ta kagu ta ji ƙarshen labarin. Bakura ya ci gaba da cewa, na haɗu da Zuhuriya a cikin kasuwar garinmu Mangono, a daidai inda nake kiransa da gidanmu, wato bakin bola. Ita kuma sun zo wani shago ne siyayya, shagon kuma yana dab da bolanmu. A lokacin ina da shekara 3, Zuhuriya na da shekara 14 a duniya, amma a lokacin an daɗe da yi mata aure, har ta haifi ɗa kafin a yi suna ya rasu. Sun zo Mangona ne ita da mahaifiyarta ganin danginsu, dan mahaifin ummata Zuhuriya Alhaji Umar ɗan asalin garin Mangona ne, kuma ma ɗan sarauta ne. A lokacin ya rasu, sai yayansa shine hakimin garinmu, haka aka bani tarihi. Samira ta buga tagumi tana duban Bakura, duba cike da tausayi, tana mamakin duk wannan shakuwar da suka yi, amma bai taɓa zama ya fayyace mata irin wannan tarihin rayuwarsa ba, sai yau da yake faɗa take ji. A kasalance ta iya buɗe baki ta ce, daga nan kuma sai aka yi yaya? Bakura ya yi shiru saboda tsananin zafin da zuciyarsa take yi. Can ya ci gaba da cewa, ina ƙarami sosai, amma mahaifiyata tana dukana. Dukan da ko wani ƙato aka yi wa sai ya kwanta jinya. Amma ba laifinta ba ne, kamar yadda na faɗa muku a baya tana da taɓin hankali. A daidai lokacin ummata Zuhuriya da mahaifiyarta da kuma ƙanwar mahaifinta su ne a cikin shagon da muke zaune a ƙofar shagon, suna siyayya, ni kuma na tafi yawo cikin kasuwa. Mahaifiyata ta kamo ni ta kawo ni bakin bola ta jibge ni, yayin da ta samo bulala ta shiga dukana kamar ta samu casar gero. Bulala ta kakkarye, ta sa hannu ta fara dukana har sai da ta gaji. Haka ta sa haƙoranta ta gartsa min cizo har sai da bakina ya fashe. Goshina ya tashi, yayin da bayana da duk ilahirin jikina ya daddare ya shatin duka. Tana dukana tana faɗa da yaren Barbarci. Malam ya ce, me take cewa kenan? Zara ta fassara musu don ta fi sauran ƙannanta jin yaren. Abin da ya ce tana cewa shine, ina kake da shi inda ya fi nan bakin bola? Iya Azumi ta ce, haka aka yi kuwa. Hankalinmu ya tashi, musamman Zuhuriya hakuka take saboda tausayin yaron. Abinka da mai son yara, don Zuhuriya Allah ya mata son yara. Gabaki ɗaya suka juyo suna kallon Iya Azumi, duba na mamaki. Sajida ta tambaye ta cike da mamaki, Iya Azumi, ya aka yi kika sani? Kina wajen ne? Iya Azumi ta gyaɗa kai ta ce, ina wajen, ai muna tare da Zuhuriya a cikin kantin. Bako da ya ce, Iya Azumi ita ce mahaifiyar Zuhuriya wacce ta haife ta. Kama an tsikara musu allura haka kowa ya zabura ya waiga yana duban Iya Azumi. Daidai lokacin kowa ya gyara zama don jin labari, don labarin ma yanzu aka fara. Sajida ta ce a ranta, kenan idan Iya Azumi kaka ce a wajena, ashe ina da dangantaka da Zuhuriya? Ashe Zuhuriya ‘yar uwar Umma Furera ce kenan? Iya Azumi ta ci gaba da cewa, Zuhuriya ta tambayi mai shagon da muke siyayya a shagonsa, me yasa take dukan ɗan ƙaramin yaron nan da bai wuce shan nono ba? Mai shagon ya murmushi ya ce, ai tana da taɓin hankali ne, dukan ma na yau ai kaɗan ne, wata rana tana yi masa wanda ya fi haka.
Masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.